Har yanzu dai tsugunne bata kare ba ga 'yan Najeriya, domin duk da matsalolin rayuwa da talaka ya tsinci kansa ciki, zaman lafiya ma ya gagara, musamman a yankunan talakawan da ke arewacin ƙasar, inda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Yankin gabacin Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, a iya cewa babu inda jama'a ke da cikakken kwanciyar hankali a dukkanin ƙananan hukumi takwas da ke yankin. Yankin Wurno, wanda ke haujin na gabacin Sokoto, kwanan nan ya sake ɗaukar bakoncin mahara, kamar yadda jagoran al'ummar yankin ya tabbatar.
Sunana Honorable Mahmuda Muhammad Gelgel, ba chairman wani local government. Abin zamu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun samu wannan ibtila'i kusan guda kashi biyu. Na farko a Tudun Bizu sun shiga muna, sun ɗauki mutum biyar, mace ɗaya, namiji ƙwaya huɗu. Sun shiga a garin Dinawa, sun ɗauka muna mutum shidda, sun harbe guda a ƙafa.
Shi kuwa basaraken garin Dinawa, inda aka sace mutane shidda, ya ce wannan ba shine karon farko ba da 'yan bindiga ke hanawa jama'a sa kwanciyar hankali.
Sunana Abubakar Aliyu, sarkin yaƙin Dina. Ana dai ga al'umma, al'amari na Allah wanda ya kawo. Saboda haka ina tausaya musu kuma ina gargaɗin su a tsaya a aikin kai da kai su kare kansu, saboda harkar ko ina haka ne. Kasan abin na da yawa, ko ba gaskiya ba? Inda mu kan mu nan irin mu ba wasu jami'an tsaro waɗanda suka wadace, inda duk abu ya zan garuruwa na ga sunan kuma ɗauka ne, kaga babu abin na da wuya. Muna roƙon Allah dai shi muna magani.
Yankin Sabon Birni ma, duk da kukawar da jama'ar garuruwan ke yi, matsalolin na ci gaba da wanzuwa, kamar yadda wani mazaunin garin Tara ya shaida min.
Kullun na sai bare sun hito sun shiga wani gari sun operation, sun shiga wancan, sai barawa ya tauye ya kwashi awa 1, awa 2 cikin gari na operation, amma babu wani ɗauki da wasu jami'ai ko kuma wani abu. Yanzu haka magana da nake maka, da sun kato sun kai operation nan hanyar Kambaza cikin Tara, yanzu haka sun kashe dan banga guda wanda ya mutu har lahira, mutum uku abba a gani ba.
Na nemi jin ta bakin jami'an tsaro, sai dai ƙoƙarin ya ci tura, domin kakakin rundunar 'yan sanda DSP Sanusi Abubakar bai ɗauki dukan kiran da na yi masa ba. Duba da yadda matsalolin rashin tsaro suka gagari gwamnatin Najeriya ne ya sa masana harkokin tsaro ke baiwa jama'a shawarwari da za su samu sauƙin matsalolin idan suka gwada amfani da su. Dr. Yahuza Ahmad Getso masani ne akan lamuran samar da tsaro.
Duk irin dabarun da suke iya amfani da su na cikin gida, na al'ada da kuma waɗanda suke na gadon gado, waɗanda za a yi amfani da su don samar da kariya da kuma a bawa kansu tallafi, to lallai ya zama dole a tsaya a yi shi, a kafa kwamitoci na tsaro a dukkanin unguwanni waɗanda za su taimaka wajen sa ido. Idan wani bai yi ba, zai zama wani yayi, maimako a ci gaba da zama kara zube irin zamantakewar da muka daɗe muna yi a garuruwanmu da ƙauyukanmu da biranenmu na arewacin Najeriya.
Bisa ga yadda lamura ke tafiya yanzu a Najeriya, hakan na ci gaba da nuna ƙauna don gayawar ɓangarorin da za ta da matsalolin na rashin tsaro idan ba su ci gaba da wanzuwa kamar yadda jami'an tsaro. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Kusan shekaru 2 kenan da fara yada labarin bayyanar ƙungiyar Ansar a wasu sassan ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Igabin jihar Kaduna. Kuma ya zuwa yanzu 'ya'yan ita wannan ƙungiya da aƙidunta ke kama da na ƙungiyar Boko Haram sun fara shiga garuruwa don yaɗa manufofi. Kamar dai yadda jagoran bincike akan matsalolin tsaro a yankin Birnin Gwari da Igabi, Malam Ɗayyabu Haruna Baban Abba, ya shaida wa Muryar Amurka.
Akwai magana 'yan Ansaru suna nan suna ta gudanar da al'amuransu, wanda abu ne da wanda ana kallon shi kawai suna yin shi cikin daji su kaɗai. Yanzu ga sun kai ga sun fara shigowa cikin gari, suna ɗaukan wa'insu daga cikin matasa suna zuwa suna horar da su. Abu na biyu shine sanarwar da suka fitar wata ɗaya da ya gabata cewa sun ma hana harkan siyasa a wannan yanki. Shi kanshi malamin zaɓen ya ji wannan sanarwa kuma ya ce zai kwashi kayan zaɓe ya shiga wannan yanki da shi, ai ba zai yiwu ba. Su 'yan siyasan ai ba za ma su je kamfen wajajen ba, to balle su mutanen su fito su participating.
Kenan da in ba mataki aka ɗauka ba, da wuya a zaɓe a wannan yankuna da 'yan Ansar suka mamaye.
To gaskiya tun da dai suna ta ƙara ƙarfi kuma ana ta sanar da hukuma cewa ga halin da ake ciki, to amma har yanzu dai al'amarin ga yanan dai.
Tuni dai masana harkokin tsaro irin su Manjo Yashin Kwamartaya ke ganin wannan ƙungiya ka iya kafa tutoci a wasu sassan Najeriya matuƙar dai ba a ɗauki matakan gaggawa game da ayyukan wannan ƙungiya ba.
Yau an kawo yanayin da 'yan Ansaru su ne masu kare al'umma a wayansu yankuna na ƙasar nan, wanda hakan yana nuna cewa kamar wato wayannan 'yan Ansaru sun riga sun ɗauki gwamnati a wurin, suke da iko, yankin su ne, yanda suka ga dama shi za su yi, wanda gaba kaɗan kuma suna ƙara ƙarfi za su zo su ce ma sun fidda wurin a matsayin yankin wata ƙasa ce. Kuma su al'umma tunda a nan suka rayu ba inda za su je daga.
Da ƙarshe dole su ci gaba da zama da wayannan mutane, kuma bai yiwuwa a ce gwamnatin da ta hana jama'a ɗaukan doka a hannu don kare kansu sai kuma ta sa ido ta ga wasu sun zo sun tursasa musu, a ƙarshe bata ɗau mataki ba. To duk wanda ya kama a ɗauki a irin wannan yanayi, daga ƙarshe ko baka yarda da shi ba, zaka iya bada gaskiya daga abin da ya zo ma da shi, wanda yake daga baya kuma kafin a iya maganin shi akwai matsala sosai.
Yanzu haka dai wasu al'ummomi da garuruwan su ke kusa da ƙungiyar ta Ansaru sun fara miƙa wuya saboda taimakon da suka ce ƙungiyar tana yi musu idan sun samu damuwa, kamar da yadda Malam Ɗaya Harunan da ke yankin ya tabbatar.
Noman da aka yi a shekara ta 2020 bai kai noman da aka yi a shekara ta 2021 ba, saboda wa'annan 'yan ansarin sun ba manoman da ke wannan yankin kariya su je su yi noman su ba tare da su wa'incan masu garkuwa da mutane da satan dabbobi sun far masu ba. To kaga a hankali a hankali abubuwan suna ci gaba, daidai lokacin da al'amarin zai zo ya illa, mutane sun riga sun shiga ciki da yawa.
Amma me ya kawo faɗan da aka ce an yi tsakanin 'yan bindiga da su 'yan Ansaru?
Eh, garin kare mutanen garin ne. Ai su in dai magana ne ta su kare mutanen garin, sun yadda su je su faɗa. Ai in bacin mutanen garin gama ba su faɗa da su ba, ba ruwansu, ai sun san inda suke.
Dama dai ƙananan hukumomin Birnin Gwari, Giwa da Igabi na cikin ƙananan hukumomin da ke fama da matsalolin tsaro saboda har-haren 'yan bindigan da suke fama da su. Sai kuma ga wannan sabuwar ƙungiya ta Ansarun da duk da dai an ce ba ta cutar da mutanen da ke yankin, amma fa ana fargabar manufofinta, waɗanda mutanen yankin ke cewa manufofi ne da suka yi kama da na ƙungiyar Boko Haram ɗin da aka yi ta fama da ita a baya. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
Jakadan ƙasar Sin Mr. Q John Chun ya kawo ziyarar aiki jihar Bauchi domin ƙarfafa wasu kudurori biyar da ya tsara da suka hada da farfado da masana'antu, ayyukan gona, sufuri da kuma batun tsaro.
Nigeria, China, we can work together. The five I vaccines I have no, the five I is infrastructure. Second I is ICT. Third I, industry. But today also I can use a good example. I can be Bauchi and work with governor.
Jakadan ƙasar Sin ɗin Mr. Q Jun Chun ya ce Najeriya da ƙasar Sin za su yi aiki tare kan wasu ƙudurori guda biyar da suka hada da samar da muhimman kayayyakin inganta tattali, kimiyyar zamani, masana'antu, ayyukan gona. Ziyarar da na kawo jihar Bauchi kyakkyawar manuniya ce wanda za mu yi aiki tare da gwamnan jihar Bauchi. A nasa jawabin, gwamnan Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya bayyana farin ciki da kuma jin daɗi kan ziyarar da jakadan ƙasar Sin ɗin ya kawo jihar Bauchi. Sannan ya ci gaba da cewa.
Bauchi ita ce na farko da za a fara amfani da wannan yarjejeniya ne tsakanin Najeriya da ƙasan China.
Na ce maimakon a baka kifi, a koya maka hanyar da yake za ka kama kifin. To kamar menene kuke so su koya muku?
Kasan a baya sai a je a karɓi kuɗaɗe na taimako daga ƙasashen Turai a zo a cinye. To ni na fi so a zauna da waɗannan mutane masu gaskiya kuma wanda suke so su yi gaskiya su taimaka, kuma mu sa hannun jari, mu kawo 'yan kasuwanmu, mu kawo mutanenmu, su ma su amfana su ga yadda ake yi, ba kawai a dinga ba mu kayan sawa ko motoci ko air conditioner da ake kawowa daga China. An taba kawo dubu nan ma duk babu. To mun fi so mu a ce mu muke yi. Shi yasa ya ce akwai abin da za a amfani da, wato kimiyya da ƙidaya, ma'aikatu da suka mutu kamar su da sauransu, yadda za a gyara su ya kasance an samu aiki, an horar da mutane, ko mutane sun samu abin yi, kuma an yi gwamnati na gaskiya yadda zai kasance mutane sun san cewa jami'an tsaro suna zaune tare da su, kuma su ma suna tare da jami'an tsaro.
Daga bisani cikin kamfanin da jakadan na Sin ya ziyarta har da kamfanin sarrafa shinkafa na T-Amin, wanda yake da ƙarfin sarrafa shinkafa har tan 600 a kowace rana, zai kuma samar da ayyukan yi wa 'yan ƙasa sama da 2,000. Alhaji Aminu Ahmed shine manajan daraktan kamfani, ya yi ƙarin haske kan ziyarar da jakadan na Sin ya kawo kamfanin.
Bayan shigowar shugaba Muhammadu Buhari da ya kawo wannan tsari na cewa kowa